Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Amincin Allah ya tabbata gare ka Imam Sadiq. Za mu yi bayani game da halayensa a dunkule, wanda yake buƙatar zama mai yawan gaske, sai dai mu takaita shi ya kaci abin da muka samu. Imam Sadiq ya shagaltu da kyankyashe malamai, wanda mafi yawancin malamai da suka fito a duniyar musulmi da gare shi suka fito, sakamakon ya samu dama lokacinsa ana yaƙi na fafutukar kafa dolar Bani Abbas. Imam Bakir shi ya fara samun wannan dama, har zamanto da ya yi shahada ba kammala wannan ba. Imam Sadiq ya ci gaba a zamaninsa, ya zamanto ya fi kowanne zamani tension da matsaloli tsakanin sarakunan Bani Umayya da Bani Abbas, wanda wannan ya zamanto babban lamari da ya kai ga ba shi dama ya kyankyashe malamai masu yawan gaske. Ya shahara da munazarori. Yawan malamai da ya fitar shine yasa ake kiran mazhabar Shi'a da Jafariya, ana danganta ta da Imam Ja'far as-Sadiq. Ba dan shine malaminta na farko, malaminta na farko mazhabar Shi'a ita shine manzo Allah sallallahu alaihi da ya assasa ta ta hannun ɗalibinsa Imam Ali, wanda a taƙaice dai Shi'a ba kuma ba ne sai musulunci da yake ƙunshi cikin wasiyar Annabi, shine kawai ake kira Shi'anci. Riko da Ali da alayensa bayansa, wannan shine wasiyar duk wani musulmi, kuma shine ake kira Shi'anci a dunkule. Shine ainihin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na riko da shi da littafin Allah da ahalin gidansa bayansa. To Imam Sadi ya yi munazarori da malamai masu yawa irin su Abu Shakir Disani, irin su Abdullahi bin Makaffa al-Majusi, irin su da sauransu. So da haka munazara kan shin Allah zai iya shigar da duniya cikin kwai, wannan wani abu ne wanda yake an rawaito shi daga Imam Sadiq da Disani da ya tambayar da ya masa, yayin da shi Disani wa Hisham bin wannan tambaya, Hisham bin Hakam daga cikin manyan ɗaliban Imam Sadiq, da kuma amsar da Imam Sadiq ya bashi dangane da cewa Allah mai iko ne hakan. Amsa biyu ce daban-daban, ba ma son shiga ba son aƙida. A kansa take cewa Allah da yake da iko ya shigar da duwatsu a cikin idonka, yana da iko ya shigar da menene kwai a cikin, wato duniya cikin kwai. So da haka akwai amsoshi da yawa dangane da irin wannan abubuwa da doguwar bayani tsakanin shi Abu Shakir Disani da Abdulkarim bin Abil Auja, na son kawo da sunansa na ya kwanta min. To wannan kenan. Sannan kuma akwai wasiyoyi da tattauna daban-daban tsakaninsa da mutane daban-daban. Daga ciki wacce ta shahara ita ce ta Abu Hanifa, wanda Abu Hanifa yana daga cikin ɗalibansa. Abu Hanifa da ya zo aka ce masa gidan ilimi ne, saboda lokaci Imam Sadiq yana Kufa an yi mishi ɗaurin talala. A lokacin ne shekara 2 Abu Hanifa ya samu amfana daga koyarwar Imam Sadiq, har ma yake cewa ba da wannan shekara 2 da ya wajen Imam Sadiq ba da ya halaka. Ya kasance ne Abu Hanifa nasiha akan ya daina kiyasi, yana ce masa ka sani farkon da ya kiyasi shine Iblis, yayin da yake cewa ka halicce shi da wuta, ka halicce ni da tabo, ka halicce shi da tabo, ka halicce ni da wuta. So da haka yayin da ya zo sai tarar da Imam Al-Kazim, yaro ne ƙarami dan Imam Sadiq, yana sallah a waje. Sai ce wayannan mutanen sun ce dukkanin suna da ilimi, amma bari ta jarraba su. Ya jarraba shi, ya same shi ko mai ilimi. Ɗaya daga cikin munazari Abu Hanifa na cewa na zo wajen mai aski a aikin hajji kenan, sai ya ce, ko kuma ce a Kufa, sai ce ka kusanto da ɓangaren daman kanka, wato a fara aske dama, ka fuskanci alƙibla, ka ambaci sunan Allah. Abu Hanifa ya ce sai na San waɗannan matsaloli uku daga wurin wanzami mai aski. Sai ya tambaye shi ko kai bawa ne ko ɗa, sai ce ni bawa ne. Sai na ce da shi kai bawan waye? Sai ce bawan Ja'far bin Muhammad. Sai na ce yana nan ko yana nan? Ya ce yana nan. Don haka sai na tafi ƙofar Imam Sadiq na nemi izini, amma bai min izinin in shigo ba. Sai mutanen ƙofa suka zo aka yi musu izini suka shiga, sai na shiga tare su. To da haka da na shiga sai na ce ya kai ɗan manzon Allah, da ka aika zuwa ga mutanen Kufa da su daina zagin sahabbai, domin ni na bar mutane kusan sama da 10,000 a can suna zagin su. Sai Imam Sadiq ce da shi a cikinsu akwai mai jin magana ta? Na farko Imam Sadiq Abu Hanifa ya da'awar zagin sahabbai. Shi abunda Abu Hanifa ke kira zagin sahabbai tarihi. Shi yasa za mu ga Abu Hanifa ya yi bi ga abin da Hassan al-Basri ya zo da shi na dokar kada a faɗi tarihin abin da ya faru saboda ba daɗi sakamakon kurakurai da musulmin farko da musulmi suke kiran sahabbai suka yi. So da haka sai Imam Sadiq ce akwai mai jin magana ta. Wannan Imam Sadiq yana so ya kama shi da wani laifi ne, shi yasa ce akwai mai jin magana ta. Sai shi Abu Hanifa ya ce eh mana, waye ba zai ji magana ka ba alhali kai ne dan manzon Allah. Sai Imam Sadiq ya ce da shi kai ne farkon wanda bai ji magana ta ba, ka shiga gidana babu izini na, ka yi magana a nan ba tare da ra'ayina ba. Wato ni ban yadda da abin da ka ce ba cewa suna zagin sahabbai, abin da dai suke faɗi tarihi da ilimi shine kake cewa zagi, kuma labari ya zo min cewa kai kana kiyasi. Sai Abu Hanifa ya ce haka ne ina kiyasi. Sai ce da shi kai can ka ya Nu'man, wato Abu Hanifa sunan shi Nu'man, farko wanda ya kiyasi shine shaidan. Yayin da Allah ya umarce shi da yin sujada ga Adam sai yake ya ce ka halicce shi da wuta, ni kuwa ka yi ni da taɓo. Ya kai Nu'man, kisa ya fi muni ko yin zina? Sai ya ce kisa. Sai ce me yasa Allah ya sanya shaidu biyu ga kisa amma azana sai guda huɗu? Shin za ka iya kisa wannan? Sai ce a'a. Ya ce ya kai Nu'man, wane ne fi muni, fitsari ko mani? Sai ce fitsari. Sai ce to me yasa Allah ya sanya alwala ga bawali amma ya sanya wanka ga mani? Shin za ka iya kisa wannan? Haka ya ringa lissafa masa abubuwa da yawa masu yawan gaske wanda ba za mu so mu kawo su duka ba don suna da yawa sosai. Idan muka ce za mu kawo su wannan munazarorin suna da yawan gaske. So da haka nan za mu ga munazarorin Imam Sadiq da Abu Hanifa har dai da ƙarshe ya yi masa nasiha ne bar ƙiyasi amma dai da kuma fassara Kur'ani da yake yi daban-daban. Misali wata ayar, sannan da sannu za a tambaye ku a ranar kiyama, sun mata sallu ne mai zan na'im, za a tambaye ku game da ni'imomi. Abu Hanifa ya fassara ta da ni'imomi irin su abinci da Allah ya ba mutane da ruwan sha. Da ƙarshe dai Imam Sadiq masa tambaye gane kuskurensa a cikin wannan fassara. Har ya tambayi Imam Sadiq wace ni'ima ce Allah zai tambaye musulmi akai, ya gaya masa ce ne ita ce ni'imar Ahlul Bait a cikin su, amincin Allah ya tabbata gare su, cewa kowane mutum za a tambaye shi shin ya miƙa wilayarsa ga Ahlul Bait, wannan ni'ima da Allah ya ba su, ko kuwa sun watsar da su. Haka maza mu ga tattauna Imam Sadiq da Alkinani da sauran abubuwa da yawa, da yanda yake nuna masa wajabcin tarbiyya, da cewa lallai wallahi Imam Sadiq yana cewa ƙarancin mai bin Ja'far a cikin ku ya waita, yan kaɗan ne shi'ata. Ka sani sahabbai na, wato shi'ata, su ne waɗanda wanda tsantseninsa ya tsananta, ya aiki don mahaliccinsa, ya ƙaunaci ladan ubangijinsa. To idan ka ga waɗannan su ne lallai sahabban Imam Sadiq, wato su ne shi'ar Imam Sadiq. Imam Sadiq ya kawo sifofi na shi'ansa da yawa wanda yake tsantseni, rukun amana, faɗin gaskiya, kame kai, da cewa idan a gari aka samu mutum da mutane 100,000 suke cikin garin, aka samu wani ya fi tsantseni da tsoron Allah, to lallai shi ba shi an su bace, ko ba su da wani buri gare shi. So da haka sannan kuma iya zo wajen wanda ya iya abin ɗinsa, Wanda yake tambayar sa lallai sai ya gaya mishi haƙoƙin mumini akan mumini, ya gaya masa ba zai iya jurewa ba. Da ƙarshe dai ya ce Imam Sadiq ya gaya masa haƙoƙin mumini, shi ma nan Imam Sadiq ya lissafa masa haƙoƙi kusan guda bakwai wanda yake kowanne sai da tsikar jikinsa ta tashi a kai. So da mafi ƙarancin su shine ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so kanka, ka nisanci fushinsa, ka taimake shi a kanka, kada ka shi yana jin yunwa, ka zama mai hidima gare shi. Idan ya ce lallai sai kai abu ya rantse, sai ka kuɓutar da rantsuwarsa, da sauran sufofi masu yawan gaske a nan. Sannan za mu iya ga har ila yau akwai abin da ya ce dangane da Abana bin Tagalib, da irin yadda ya gaya masa haƙƙin mumini akan mumini, da kuma yadda ma har wani mutum suna abin nan hajji, suna aikin hajji, Abana yana ɗawafi, sai Imam Sadiq ya ga wani mutum ya ɗagowa Abana bin Tagalib hannu. Da ya ɗagowa Abana bin Tagalib hannu, so da haka sai Abana bin Taglib yake cewa da shi, sai Imam Sadiq yake cewa da Abana bin Taglib cewa wancan mutum fa, sai ce ai wani mutum ne yana jiransa domin yana masa wani waje. So da haka Imam Sadiq ya ga Abana bin Taglib, idan dai kai ke nema ka je ka biya masa bukatarsa. Abana bin Taglib ya yi nuni da wani abu guda biyu. Na ɗaya, cewa mutum ba shi'ar Ahlul Bait ba ne. Na biyu kuma yana yin ɗawafin wajibi. Amma Imam Sadiq ya ce ko da ba shi'ar su ba ne, wato duk wani musulmi, kai kowane mutum ma Ahlul Bait, kowane mutum, ba kawai shi'ar su ba, kawai ma musulmi ba, hatta da wanda ba musulmi ba, suna muhimmantar da bukatunsa matuƙa. Ya sa shi yanke ɗawafin wajibi, ya kuma umarce shi je sai ya biya bukatun mutumin sannan ya dawo, ya raka shi har inda za shi, ba fa inda masa hanya ba, sai ya raka shi har wajen sannan ya dawo, yayin da yake ce masa ko da ko ɗawafin wajibi ne. Saboda haka za mu ga yadda Imam al-Baqir, Imam Sadiq ya shi ya tasu iya abin nan ɗinsa, ya tarbiyyantar da shi'arsa tarbiyya mai yawan gaske, mai girma da daraja. Allah ya ba mu ikon riko da wannan tarbiyya tasa. Muna ganin kuma yadda ya tsarkake aƙidar musulunci, ya kuma tsarkake shari'ar musulunci ta hanyar munazara ko kuma kawar da shubuhohin da malamai suke da su, da kuma tarbiyyantar da malamai ta yadda hamma ne yake cewa ya shiga masallacin Kufa ya tarar da sama da malami 900, dukkaninsu ɗaliban Imam Sadiq, kowanne na cewa haddasana Ja'far, haddasani Ja'far. Saboda haka wannan muhimmin abu ne sosai. Kyankyashe malamai da suka yi wa duniya ya ishe su alfahari. Allah ya ba mu ikon biyayya gare su da bin nasihi su, ya sanya mu cikin shi'ar su masu biyayya gare su, masu ƙauna gare su, ya tashe mu tare suran lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.